Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 15. Daga ɗan nesa yake jin kamar ana kwaɗa masa kira. Hakan ya dakatar da shi daga buɗe motarsa da yake yi. Hango Najib yayi yana ƙarasowa ciki ɗan gudu-gudu. Tun daga nesa yake hango shi kamar yana cikin damuwa. Sai da ya ƙaraso dab da shi sannan Najib ya ce, "Wai tafiya za ka yi da wuri haka? Wurinka na zo fa." Faruk ya ce, "To kuma gashi har na rufe ofis, zan wuce gida. Amma idan maganar bata da tsaho, mu shiga daga ciki." "No, bata da wani tsaho sosai. No need ma mu shiga daga ciki. Muna iya tsayawa a nan." Faruk ya ce, "Ok, kafin nan ya gida, ya ƙanwata? Da fatan ana kula min da ita sosai." "Haba mana, kai ka san yadda nake son Anisa ai. Dole ma na kula da ita. Yauwa, wata magana nake ji daga gida cewar za ka ƙara aure. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?" "Wannan maganar gaskiya ne, haka take. Amma ka bani mamaki Faruk. Ta yaya za ka ƙara aure yanzu? Daga yin aurenka, ba za ka bari sai nan gaba kaɗan ba? Idan ma za ka ƙara, sai ka ƙara. Haba Faruk." Faruk ya yi murmushi ya ce, "Najib kenan, gani na fa ba haramun ba ne. Sannan ba wata bare ba ce zan aura, 'yar gida ce." "Na sani mana, amma baka ganin Jidda bata dace da kai ba?" Faruk sai ya kama dariya ya ce, "Ta yaya?" Najib ya ce, "Yarinyar nan ka sani sarai ba ta jin magana. Kullum cikin yawo take, ga ta da tara ƙawaye a gida. Baka ganin yadda su Dada ke fama da ita? Kai baka tunanin ta zame maka matsala a gidanka? Kai da iyalinka nan gaba? Kuna zaman lafiya, ka je ka jajibo wa kanka masifar har gida? Wa iyazu billah. Haba Najib, ka daina kira min masifa a gida. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kuma da kake batun Jidda ba ta ji, zan gyara ta. Kai kanka za ka yi mamaki." Najib ya kaɗa ƙafa alamar oho ya ce, "Well, it's your choice, not mine." Faruk ya ce, "Yawwa, kuma na gode da shawara, za mu iya tafiya?" Najib ya ce, "Of course, ni zan tafi, sai an jima, a gaida gida." A gajiye shigo gidan, tana zaune kan kujera ta zaman mutum uku. Hannunta riƙe da remote tana canza channel ɗin da take muradin kallo. Tun da ya shigo yake binta da ido. A tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin Mina cikin irin wannan ado haka ba. Wani dark blue lace ne a jikinta mai yarfin golden. Ga wasu duwatsu da ke gauraye daga gaban rigar, sai siket da ya kama ta. Ɗaurin ɗankwalin kuma kamar don ita aka yi shi. Tana sanye da 'yan kunne da sarƙa kalar kayanta. Yadda ka san wata matar shugaban ƙasa ko wani gwamna, saboda yanayin shigarta ya nuna hakan. Ƙamshin gidan ya haɗu ya gauraye da na sanyin AC. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Bata ankara ba sai ganin mutum ta yi tsaye a gabanta. Murmushi ta sakar masa mai saurin fisgar zuciya a yayin da ya mayar mata ba ɓata lokaci, sannan kuma ta tashi a hankali ta ƙaraso inda yake tana mai tafiya cike da natsuwa. Shi dai yana tsaye yana binta da idanu. Ta amshi briefcase ɗinsa tare da kama hannunsa ta ce, "My love, lafiya ka dawo da wuri haka?" Ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Wallahi ko na gaji ne, sannan yau babu wani aiki sosai." "Ok, mu je ka yi wanka, ko abinci za ka fara ci?" Ya girgiza kansa alamun a'a ya ce, "Bari in yi wankan dai zai fi, sai in ci abincin daga baya." Hannunsa take ja yana biye da ita har ɗakinsa. Sannan ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka kamar kullum. Bayan ta fito ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa. Sannan ta fice ta ba shi wuri ya kimtsa. Bayan sun gama cin abinci ne suna zaune a falo suna hutawa. Mina ta soma magana, "My love, don Allah na tambaye ka." Ya gyara zamansa yana fuskantar ta ya ce, "Eh, Allah ya sa na sani." Murmushi ta yi ta ce, "Daman na ce, ina kake ganin za a samu 'yar aiki?" "'Yar aiki kuma me za a yi da ita?" "Mami daman take so. Ni ban san inda ake samu ba, shine na ce bari na tambaye ka." Hajir ta faɗo masa a rai take kuma ya fara murmushi ganin wata dama ta samu da zai yi amfani da ita, kuma ba zai bari ta wuce shi ba. Sai ya saurin cewa, "Haba, in dan wannan ne karki damu. Mama na da masu aiki, so samowa ba zai yi wahala ba, zan yi mata magana." Cike da jin daɗi ta ce, "Kai, na gode sosai my love." Ya ɗan tsunguli gefen kumatunta ya ce, "Anything for you my baby." Washe gari a ofis ya sa aka kira masa Hajir, tana zuwa ya ce ta zauna. Bayan ta zauna ya soma magana, "Kamar yadda na yi miki bayani jiya, za mu yi magana. To shine yanzu zan yi miki bayani. Da farko wani aiki za ki min, sannan dan Allah ina buƙatar haɗin kanki Hajir." Hajir ta yi dariya, "Insha Allah sir." Ya ji daɗi ya ce, "Da farko ina so ki canza identity ɗinki gaba ɗaya." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Ya ajiyar zuciya ya ce, "Ma'ana ina so ki tashi daga Hajir, ‘yar gayu, mai ilimi, mai kuɗi, ki koma Atika baƙauyiya, mara ilimi, mara kuɗi, sannan kuma ‘yar ƙauye, sannan Atika ‘yar aiki. Amma kar ki damu, aikin naki ba zai daɗe ba. Sannan zan sa a ninka miki albashi fiye da yadda ake baki." Da mamaki ta ce, "Na ji bayaninka, amma zan iya sanin dalili?" "Yauwa, dalili kuwa shine information nake buƙata daga wurinki.
Dangane da labarin da na baki jiya, dangane da mutuwar iyayena, abin da nake so da ke, za ki ji a matsayin 'yar aiki. So aikin ki yana buƙatar haƙuri, dauriya, jajircewa, da fatan kin fahimce ni. Na fahimta sir, kuma insha Allah ba za a samu matsala ba. Na farko taimako zan yi, duk da ban taɓa cin karo da irin hakan ba. Amma na yi maka alƙawarin za ka same ni mai cika alƙawari. Sannan insha Allah za ka same ni mai haƙuri da kuma dauriya. Ya ji daɗi sosai ya ci gaba. Alhamdulillah, da farko zan ɗan baki wasu kuɗi. Ki je kasuwa ki siyo 'yan atamfofi, ki kai a yi miki ɗinkin 'yan ƙauye, sai a yi ta wanke su har su koɗe. Daman ba masu tsada ba ne. Na biyu, idan kin shirya sai ki sanar da ni. Sai na sa a kai ki inda za ki fara aikin. Na uku, duk wani abu da kika ji ya zama kin rubuta shi. Inda hali ma ki mini notes ko ki haɗa duka biyu. Sannan zan siya miki ƙaramar waya mara tsada, ki saka sabon SIM card yadda ba wanda ya san ki da layin, don kar a samu matsala. Aikin ki Hajir yana buƙatar lura da sa ido. Kowane motsi nata a kanki. Duk abin da kika ji ki rubuta ki kuma yi recording. Da mun samu muka haɗa duk wani information za mu buƙace shi. Sai na faɗa miki yadda za a yi. Kar ki wani abu da za ta gane ke ba 'yar ƙauye ba ce. Kar ki kuskura ki nuna kin iya Turanci. Kuma ki mata biyayya, duk abin da ta sa ki shi ne kawai abin da nake buƙata a wurinki. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, tabbas ba zan baka kunya ba sir. Insha Allah na yi maka alƙawarin taimaka maka wurin gano abin da kake son ganowa. Yanzu da na tashi daga nan zan wuce kasuwa sai na siyo abubuwan da nake buƙata. Ka bani nan da kwana 2 zan zo sai ka kai ni gurin aikin. Murmushi yayi mai bayyana haƙora ce, kai na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya bada sa'a. Zan riƙa tura miki da kati lokaci zuwa lokaci. Duk sanda kike buƙatar wani abu sai ki kira ni. Ki tafi da babbar wayarki saboda recording ɗin, sai ya zamana kin ɓoye ta yadda ba za ta gane ba. Sai ki riƙa fiddo ƙaramar kina amfani da ita. Za ki iya riƙe wayar ƙarya kamar kina kiran iyayenki kuna gaisawa a can ƙauye. Babu matsala insha Allah. Yauwa. Nan ya fiddo cek ya rubuta mata kuɗi masu tsoka sannan ya mata godiya ta tafi. Komai tsaf tuni ta kammala, ita da gida sun ɗauki haske da ƙamshi. Ta dafa masa Chinese rice, white vegetable soup, sai salad. Bayan ta gama sai ta faɗa wanka. Ta kammala ta fito. Yau ranar farko da ta buɗe ɓangaren English wears, ta fiddo wani shegen tight wando kalar ash, gashi marar tsaho, da riga dark pink mai ƙaramin hannu. Ta haɗe tana shawara ta saka su, da ƙarshe dai ta yi shahada ta sa. Duk da tana jin kunya, amma dole ta yakice. Bayan ta saka kayan sai ta taje kanta, ta shafa mayuka masu ƙamshi, ta yi fakin ɗinsa da pink ribbon. Daga can tsakiya sai jelar ta sauko bisa gadon bayanta. Ta bi da turarurruka masu daɗin ƙamshi ta shirya. Har kusan minti 10 ta jawo laptop ɗinta da babanta ya siya mata ita da Zara. Ta soma daddannawa, bata ankara ba sai ta ji caraf an kamo ta, ta miƙe zubur cike da tsoro, sai da ta juyo suka kalli juna ya yi murmushi. Ashe kina da tsoro haka baby? Ta zumburo baki abin da ke burge shi ta ce, a'a ba tsoro na ji ba. Tsoro kika ji mana bayan na gani a idanunki? Dariya ta yi ta ce, sannu da dawowa. Yawwa. Ƙirar ƙarar doorbell ta shiga dodon kunnensu. Ya dube ta ya ce, koma ciki, Bala direba ne zai shigo da kaya. Ta yi ciki bata ƙara fitowa ba. Ta wuce, ta haɗa masa ruwan wanka, da kansa ya leƙo ya ce, fito mu hira. Dariya ta yi ta ce, kai dai ka shigo ka watsa ruwa ka ji daɗi. An gama baby. Da taimakonta ta zare masa komai ya shiga toilet ta fiddo masa da singlet da gajeren wando, yana fitowa kuma ya ce, zo ki shafa min man. Da mamaki kuma ya dubi kansa, wanda bai san ya furta hakan ba. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, bari na je na gyara dining. Da sauri ta fice inda shi kuma ya ci gaba da kallon ƙofar da ta bi. Ajiyar zuciya ya saki yana shiryawa tsaf ya fito. Suna tsakar cin abinci wayarsa ta fara ringing, ganin Jidda ya sa gabansa ya faɗi. Cikin sanyin jiki ya ɗauka sannan ya dubi Mina da ta tsare shi da idanu ya ce, hello, hello ya Faruk, a gaskiya fushi nake yi da kai. Ya yi yaƙe ya ce, me na yi? Har yanzu ko gurina baka zo ba. Daman na san baka sona, ba haka ba ne zan zo. To yaushe? Ya kalli Mina har yanzu shi ɗin take kallo. Sai ya miƙe sumsum ya shiga kicin. Zuciyarta ta sosu. Ko ba a faɗa mata ba, ta san da mace ke waya. Macen ma wadda zai aura. Bata ankara ba hawaye suka zubo mata. Jin alamun tafiya ya sa ta yi saurin goge hawayen nata. Cike da dakewa ta ƙaƙalo murmushi tana dubansa. A lokacin da yake zama kan kujera, ya ɗan murmusa yana kau da fuska, cike da kunya. Sai da suka gama cin abincin ne ya miƙe yana duba agogon hannunsa. Ƙarfe 8:44 na dare. Kallon Mina ya ce, zan fita ba zan jima ba zan dawo. Yanzu? Ina za ka je? Ya yi yaƙe ya ce, kar ki damu ba wani daɗewa zan yi ba.
Da sauri ya koma ciki ya sake shiri cikin light brown yadi mai matuƙar taushi, har hular kansa kalar kayan. Ya yi kyau sosai. Kiss ya yi mata a kumatu ya ce, "Sai na dawo, baby." Haka tana ji tana gani ya fice. Sai ƙamshinsa da ya bar mata a hanci, wanda ta tabbatar wurin budurwarsa zai je. Kuka ya ƙwace mata, ta yi ɗakinta da gudu ta faɗa kan gado. Zuciyarta ana tafasa kamar ruwan zafi. Tsaye take a gaban madubi, ta ci ado na ƙin ƙari. Kai ka ce za ta je tarbar matar gwamna ne. Sanye take da wani French lace kalar ja da adon silba a jikinsa. Wardrobe nata ta buɗe, ta fiddo wani kwalin turare da wata laya da ƙawarta Lubi ta bata. "Wallahi idan kika yi amfani da kayan nan Jidda, kin gama da Faruk, sai yadda kika yi da shi. Sannan ba abin da zai sa a gaba sai ganin ya mallake ki a matsayin mata. Don haka ki tabbatar kin yi amfani da su a daren da zai zo. Sannan wannan kuma abinci zaki barbaɗa ko lemo, da zarar ya sha ya zo hannu." Wannan shine maganar da Lubi ta faɗa mata a lokacin da ta zo ta kawo mata kayayyaki. Kwalin ta shafa ta fesa turaren, sai wata laya da aka ce ta riƙe a hannunta gam, kar ta saki har sai ya tafi. Bayan ta kimtsa, wayarta ya fara ringing. Ganin mai kiran ya sa ta saki murmushin mugunta. Sannan ta ɗauka cikin kashe murya ta ce, "Hello my dear, gani nan falon Dada. Idan mun gaisa zan zo main falo, ki jira ni a can." "An gama, honey." Kashe wayar yayi ba tare da ya ƙara magana ba. Dada ne yake shigowa, bayan ya ƙaraso ya zauna nan suka gaisa da Dada ya ce, "Ya gidan, ya iyalin?" "Alhamdulillah," Dada ya ce. "Tunda na ce ka nemi yardar matarka baka ƙara zuwa ba ko?" "A'a Dada, wallahi aiki ne ya sha gabana. Na yi magana da ita, ta yarda, ta amince." Dada ya murmushi, "To kaga ka sauke nauyi, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin Dada, yanzu ma wurin Jidda na zo mu fahimci juna." "Madalla, babu matsala." Daga haka ya miƙe ya fice. A sadda Jidda ta fito, Faruk na zaune kan kujera zaman mutum biyu, yana latsa waya. Tun kafin ta ƙaraso ya ƙura mata idanu, har ta iso yana kallon ta. Ta dube shi sosai ta zauna kusa da kujerarsa don ya shaƙi ƙamshin sosai ta ce, "Sannu da zuwa." A kasalance ya amsa, a take ya ji wutar santa na ruruwa a ransa, kamar ana kunna ashana. Ta dube shi sai ta ga ya tsare ta da idanu ta ce, "Ya Faruk, ina yini, ya gida?" Ya kaɗa kai tare da lumshe idanu. Ji yake kamar ya kamo ta ya rungume ta. Ita kam sai matsar laya take yi tare da wani kaɗa jiki tana wani fari da idanu. Ya sake dubanta sai ya ga ta yi wani irin kyau. Ji yake kamar ba wacce ta fi ta kyau. Ta katse masa tunanin da cewa, "Bari na kawo maka abin motsa baki." "A'a, da kin bar shi ma bana jin yunwa." Ta yi wani fari da idanu ta ce, "A yi haƙuri, ai ko ruwa ka sha, kai da ba baƙo ba ne?" Sai wani kashe murya take yi, ya yi murmushi ya ce, "To kawo min ruwan dai, ya isa. Amma kar ki daɗe, don ban gaji da kallon ki ba." Ta miƙe cike da yauƙi da yanga ta fice. Shi kuwa sai binta yake da idanu har ta shige kicin ya lumshe idanunsa kafin ya buɗe. Jira kawai yake ya ga ta fito ko zai ji sanyi a ransa. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.